Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidan Mutum. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wata ƙissa wanda take magana akan yadda ake kaucewa halaka. Ya zo a ruwaya cewa Ibn Sirin wani matashi ne kyakkyawa kuma wanda yake sana'ar wanke zinari da kuma saida shi. Wata rana sai wata mace mai tarin dukiya ta zo wurin shi tare da hadimarta, sai take ce mishi tana da zinari wanda take so za ta siyar, amma idan ya amince zai bi ta gidanta domin ya gansu sai ya siya. Sai Ibn Sirin ya amince da haka. Ko da suka je gidan wannan matan, sai ta raɗa wa hadimarta cewa idan sun shiga cikin falo to ta rufe ƙofa. Ko da suka shiga cikin falon, sai wannan hadimar sai ta rufe ƙofar. Bayan sun shiga, sai take cewa Ibn Sirin ita bata da wani zinari wanda take so ta siyar, kawai dai tana da buƙatar ya kwanta ne da ita. Ko da Ibn Sirin ya yi tunani, sai ya ga cewa ba shi da wata hanya wanda zai kaucewa halakar da wannan mata take so ta jefa shi a ciki. A wani gefe kuma sai ya yi tunanin irin azabar da Allah Ta'ala ya tanadar wa masu zina. Zuwa can sai Ibn Sirin yake cewa in dan dai wannan ne, to ai ya zo gidan sauƙi, amma kafin nan ki nuna min toilet sai in shiga in yi fitsari sannan kuma in kimtsa. Sai matar nan ta nuna mishi da sakin fuska. Ko bayan da Ibn Sirin ya shiga cikin bayin nan, sai ya samu wani abu sai ya sa a cikin toilet ɗin, sai ya ɗebo kashi sai ya goga wa fuskarsa. Bayan ya goga wa fuskarsa sai ya fito. Ko da matan nan ta gan shi, sai ta ƙwala ihu take cewa ka fitar min a gida, dama mahaukaci na ɗauko. Sai Ibn Sirin ya fita da wannan ƙazantar a fuskarsa. Ko da ya fita, bayan ya je gida sai ya yi wanka, sai ya sa turare, sai ya yi wa Allah godiya da ya kare shi daga halaka da wannan mata ta zo ta jefa shi a ciki. Ibn Sirin kenan ya zaɓi ƙazantar duniya akan azabar lahira. Ka ji yanda ake kaucewa halaka. Allah ka ba mu ikon kaucewa halaka. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Zainab Abdullahi, Shahidan Mutum.